Waɗanda za su riƙa sauraro da kunnuwan. Allah ya ce domin yadda lamarin yake shine ba wai idanu na fuska suke makanta ba, a'a, zukata waɗanda ke cikin ƙiraza su ne haƙiƙanin masu makamta. Kamar yadda Malam Bahaushe ke yin karin magana cewa idan ido ya makanta ko idan zuciya ta makanta, ganin ido ba zai yi fa'ida ba. Allah ta'ala ka sa mu zama masu tunani da lura da natsuwa da gane abin da ya kamata mu gane da kuma aikata abin da yake nagari, albarka annabi da alqur'ani. Wannan matashiya ce akan karatunmu da ya gabata jiya. Tashin karatunmu a yau, Allah ta'ala ke ce da mu wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman gaugawarka ko ka gaggauto masu da azaba. Abin da suke kallo shine kamar azabar a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, kamar in ya ce ayi za a yi, in yaso ayi za a yi, ba kuma haka lamarin yake ba. A ita azaba da rahama duka hannun waye? Hannun Allah ne. Lokacin da yaso yi ma bawansa azaba, ba wanda isa ya hana. Lokacin da kuma ya ce zai ma bawansa rahama, ba wanda isa ya jefa wannan bawan cikin azaba. Ashe al'amarin Allah sai shi ke kayansa. Allah ya ce ka faɗa masu walan yukhlifa Allahu wa'da, Allah fa ba zai taɓa saba alƙawarin da yawa manzansa ba, cewa bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar, cewa su zama cikin shiri, su jira kaɗan ba da jimawa ba za su ga abin da suke ganin kamar an daɗe ba a yi ba. Amma Allah ya ce ka ga masu inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Garajen da yasa ko dalilin da yasa kuke garaje shine lissafin ku daban, lissafin Allah daban. Ka fahimci abin? Lissafin ku daban, lissafin Allah daban. Saboda haka idan kana lissafi sai kaga kai abun ya maka, shi kuma a wajen Allah ba komai ba ne. Yanzu in ka ɗauka a tarihin da aka baka Alƙur'ani, wanda ya fi kowa daɗewa a duniya shine wa? Annabi Nuhu. Yadda aka baka labari, yayi da'awa, yayi wa'azi shekara 50,000. Shekara nawa? 50,000. To shi fa a wajen Allah fa Annabi Nuhu bai cika kwana ɗaya ba. Ka fahimci karatun? A wajen Allah Annabi Nuhu bai cika kwana ɗaya ba a cikin me? Da'awarsa. Kai da kake kallon cewa ka shekara 50 kana banna har yanzu ba a kama ka ba, to shi a wajen Allah fa, ka fahimci karatun? Ka gane abin da nake nufi? Annabi Nuhu shekara 50, 100, 2, 5, 7, 9 da 50 yana da'awa, amma a lissafin Ubangiji Annabi Nuhu bai cika kwana ɗaya ba. Kai kuma yanzu shekara 50 kai kana taɓa na kana ganin ai Allah ma duk labari ne, har yanzu kamun ba zai kamu ba. Shi kuma Allah a wajensa duka me kai mato kayi awa ɗaya. Ka fahimci karatu? Wa inna yawman inda rabbika, lalle wuni ɗaya, kwana ɗaya a wajen Allah ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne, mimma ta'uduna, irin lissafin da ku kuke yi. Saboda haka shi azalimi zai ga kamar ba za a yi ba, azalimi zai ga kamar ƙarya ne, azalimi zai ga kamar abin ba haka ba ne, azalimi zai ga kamar kayya kayya, tare da cewa shi lamarin Allah lokaci ne, matsala ce ta waƙat, matsala ce ta lokaci. Abin da kake kallo daban, abin da Allah yake kallo daban. Amma dai ka sani, ka kuma faɗa musu, wa ka'ayyin min qaryatin, Allah ce da yawa daga cikin al'ummomin da suka gabata, amlaitu laha, Allah ce na jinkirta masu, na saurara masu, na ɗaga masu ƙafa, kamar da cewa umli lahum inna kaidi matin. Allah ce ina ɗan jinkirta masu ne, ina ɗaga masu ƙafa ne, amma tanadi da shirin da na masu, Allah ce mai ƙarfi ne. Kenan idan ka ga kana ta yi, Allah bai ce da kai komai ba, ba wai dan ka fi ƙarfinsa ba ne ko ka gaje da shi, a'a, akwai abin da yake jira ne. Al'ummomi da yawa na ɗaga masu ƙafa, Na jinkirta masu, wa hiya zalimatun, amma hal nasu suna azzalimai, sun aikata aikin asha, sun aikata aikin da ba daidai ba. Thumma akhadtuha, da lokaci Allah ya ce sai na kama su. Wa ilayya al-masiru, makomar kakkaf a wajena take. A gamarin nan za a je madaka. Ka san da shaida ta runu in bata ji duka ba, ba ta salki, ba ta walƙiya, ba ta wale wale, ba ta ɗauka ido. Idan ana so ka gane to ta ji duka. To kowa ya gama, akwai lokaci, akwai ranar gamo, za a je filin bugu. Ka gane, akwai filin bugu tana nan, ba kuma wace anguwa ba, a waccan dai ta lahira kenan. Ka gane ai. Allah ya kai mu wannan rana da gaskiya. Qul, cini da su, manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutanen duniya, innama ana lakum nadhirun mubin. Abin sani kawai ni din mai gargaɗi ne a gare ku, kuma gargaɗin ba a ɓoye ba, a bayyane ne, sarahatan, a zahiri ne, ba kumbiya kumbiya, ba ɓoye ɓoye. Abinda kuma aka ce na faɗa muku shine fallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata kyawawan ayyuka, lahum maghfira, suna da rufe laifi, suna da gafara, wa rizqun, ga kuma arziki, karimun, na mutunci. Ana in dai ka yi imani, ka aikata kyakkyawan aiki, Allah ta'ala ya ce to akwai gafara, akwai kuma arziki na mutunci, za ka zauna lafiya, za ka ƙare lafiya, za ka koma gidan masu zaman lafiya, gidan aljanna. Allah ka mana haka. Wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizin, su kuma waɗannan da suke ta ƙoƙari game da lamarin ayoyinmu, wai hal nasu suna masu gajiyar da mu cewa ba mu iya ba, ba mu kawo kaza ba, idan da gaske ne ina kaza, ina kaza, ina kaza. To wai in ma tambaye ka, ina addu'a shiga ban ɗaki a Qur'ani? Kaji kai gabo tari, mugun gabo tari. Kuma ma da ka ce Qur'ani kare, da wace kafa ake shiga ban ɗaki? To wannan tambaya abin da ya kamata ka tambayi wanda gudawa ta kawo shi ban ɗaki. Ka gane ai? Wanda gudawa cikin ya juya ya taho a guje, alaji, a safane, alaji. In ya fito sai ka tambaye shi da wace kafa ka shiga. Ya sani ne, alaji? Kai mutum, innal insana li rabbih lakanudun wa innahu ala zalika la shahidun wa innahu li hubbil khairi la shadidun. Kai dan adam game da ubangijinsa akwai tsaurin kai, alaji, akwai tsaurin kai. Wata tambaya ma sai ka rasa ina ake kirkiro ta, alaji. Kawai dole dole dai sai an ƙura Allah. Dole dole shi sai ya ƙura Allah. Kai dan uwa, Allah ke gaya maka, in dai aikinka shine gajiyar da Allah, to ulaika ashabul jahimi, masu ƙoƙarin gajiyar da Allah, su nuna cewa Allah bai iya ba, Allah bai iyawa. To ire-iren waɗannan Allah ta'ala ce ma'abota zama ne da tabbatuwa a cikin wutar jahimu. Allah ta'ala ka mana tsari. Sai Allah ta'ala ce da manzon, wa ma arsalna min qablika.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمني ألقى الشيطان في أمنيته.
Haka.
فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Na'am.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Kuma
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Allah ya bada lada. Allah ta'ala ya ce da manzansa, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, wa ma arsalna min qablika min rasul, ba mu taɓa aikan wani ɗan saƙo gabanin kai ba, wala nabiyin, ba mu taɓa aika wani annabi gabanin kai mu aike ka ba, illa face shi wannan annabin idza tamanna, lokacin da ya zo zai isar da saƙon Allah, zai isar da tsarin da Ubangiji ya aiko shi da shi, alka shaitanu fi umniyati, shaiɗan na yin ƙoƙarin ya jefa jefa jefa, ya aika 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 cikin wannan saƙon da manzon yake ƙoƙarin isarwa. Amma me ke faruwa? Fayansakhullahu ma yulki shaitanu, sai Allah ya shafe, ya share, ya goge abinda shaidan yake ƙoƙarin jefawa. Idan ya goge wanda shaidan ya kawo, thumma yuhkimullahu ayati, sa'annan daga baya sai Allah ya hukunta ayoyinsa, ya tabbatar da ayoyinsa su zama su ne abin shiga zukatan al'umma. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun, kuma Allah gwani ne akan abin da ya tsara, haka yake aiwatarwa. Ayar sai aka ce to eh, haka ne, haka ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an taɓa ƙara masa wani abu a cikin wahayin Alƙur'ani, ko ya ƙara wani abu a cikin wahayin Alƙur'ani, cewa manzon Allah tsira da amince su ƙara tabbata a gare shi ya so, yana kwaɗayi, yana fatan mushirikan Makka su baro bautan gumaka su dawo su bauta mana shi, ina ma dai za a bashi wata ayar za ta ɗan kusanto da su. Manzon Allah na bala'in san wannan a ransa, yana matuƙar san wannan a ransa. Ana nan kwatsam sai suratul Najm ta sauka. Da suratul Najm ta sauka, saboda tsabar shauƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yazo yana karanta suratul Najm, yazo ya karanta afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra wa tilka, ko kuma tilkal garaniqul ula, wa inna shafa'atahunna laturtaja alakum dhakaru wa lahu al untha tilka idan ismatun dhiza. Eh, ka gane ai? Kaji ayoyin da ke tsakani, ko kaji kirkire-kirkiren da ke tsakani? Afaraitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra tilkal garaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja alakum dhakar wa lahu al-untha. Kai daga jin garaniku, kai daga jin garaniku, kai ka san cewa an garna kotsiya. Wai garaniku al'ula. Kuma wai manzon Allah bai san hakan ta faru ba har sai da ya je ƙarshen suratu Annajm, ya ce fasjudu lillahi wa'budu. A wannan lokacin dukkanin wani musulmi da kafiri da ke farfajiyar masallacin da garin Makka inda ake jin karatun Qur'anin, sai da kowa ya kai goshin shi ƙasa, sai mutum biyu, da Walidu dan Mugira da wani ɗayan. Su ma abin da ya hana kai goshinsu ƙasa saboda sun tsufa, saboda kai suka ɗauko ɗan dutse hakan nan suka kai goshinsu, su ma suka yi sujudi. Shikenan sai bushara ta ci gaba da ɗaya, alhamdulillah, masha Allah, ai ya zama namu, kaga yayi ba allolin mu, ai yayi ba ababan bautar mu, dama haka ake buƙata, ai kayya kayya. To irin wannan dama wa zai ki wannan? Kaga kenan an kamba allolin mu, an kamba masulata da Uza cewa eh lallai Manya-manyan ababen bauta ne, kuma lalle cetonsu la turtaja wa inna shafa'atuha, lalle cetonsu la turtaja, abun fata ne, ana fatan ceto, za a samu cetonsu. Kaga kenan ya gwada cewa da Lata da Uzza da Manata duk za su yi ceto ranar gobe kiyama. Wai manzon Allah bai san yayi wannan ba, sai can tsawon lokaci mala'ika Jibril ya zo ya ce, kai yanzu kai saboda Allah ya za ka karanta da al'umma abinda ni ban karanta maka ba? Manzo Allah ya ce, me ya faru? Ya ce, ai kaji wajen karatunka ka karanta afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra tilkal garaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Manzon Allah hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓaci, ya shiga cikin kunci da takura. Yaya aka yi hakan ma ta faru? Shine sai Allah ya aiko wannan aya yake bashi haƙuri cewa kai haƙuri, nan ba komai ba ne, dama an saba haka. Amma su kuma malamai suka ce, to wai a ina ne ma aka yi wannan aika-aikar? Wasu suka ce cikin karatun sallah ne, yana cikin karatun sallah ne shedan ya kawo hari, hakan ta faru. Wasu suka ce a ba karatun sallah ake ba, kawai wahayi ne ya sauka yake isar da saƙon ga al'umma. Ya kace to idan haka ne, to ta yaya ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa, tunda Allah ya ce shi Qur'anin la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid, ta yaya ne wannan abun za su faru? Sai suka ce to sai magana akwai abun duba. Wasu suka ce to wannan maganar dai manzon Allah bai karanta ta ba, bai karanta ta ba. To ya kai? Suka ce yana cikin karatunsa da ya zo wajen afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, daidai nan sai shedan ya karanta tilkal garaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Saboda haka wannan tilkal garaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja ba manzo Allah ba ne ya karanta da bakin sa, a shedan ne ya karanta, mutane suka ji. To ina kuma maganar da aka ce mala'ika kuma ya zo ya same shi ya ce, ya ka ƙara abin da ban ƙara maka ba? Ka fahimci karatu? Wasu suka ce a'a, ai abin da ya faru shine shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ugumiya alaihi, ya zama bai san abin da yake yi ba ne lokacin da ya furta wannan kalmar, bai ma san ma ya furta ta ba. Bai san ya furta ba, kawai ta fito a bakinsa ne amma ba da saninsa ba. Wasu kuma suka ce a'a, lalle lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya furta ta da bakinsa, kawai hakan ya faru ne don ya zama imtihani, don ya zama jarabawa ga al'umma. Mu kuma muna cewa wannan abun fa ba a yi shi ba fa, ba a yi shi ba Alaji. Kamar dai Lata da Uzza da Manata, waɗanda su ne manya-manyan gumakan da Alƙur'ani ya kama maka sunayensu ƙarara, bai kama maka sunan Bahal ba, bai kama maka sunan ne Hubal. Akwai Hubal ko akwai menene? Akwai Bahal, akwai Hubal, akwai wane ne, akwai wane ne. To bai kama sunan waɗancan ba, da Manata da Lata da Manata da Uzza, su ɗin kuma a ce su ne waɗanda sun samu matsayin da har za a samu cetonsu ranar gobe kiyama, kuma a ce maganar ta fito daga bakin manzon Allah. Har ma hakan ya jaza wasu da ke Sham suka yi hijira, ba Sham ba, Habasha, saboda dalilin haka suka dawo. Kai, a dai duba maganar nan, gaskiyar magana, a duba maganar nan. Shi Allah na gaya maka, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu taɓa aikawa da wani ɗan saƙo ko wani annabi gabanin kai mu aike ka ba, face illa idza tamanna, lokacin da shi wannan manzon ya zo isar da saƙonsa, alka shaytanu fi umniyatihi, shi na ƙoƙarin ya jefa wani abu a cikin wannan saƙon da shi yake so ya isar. Amma me ke faruwa? Fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu, Allah na shafe dukkanin abin da shaytan ya jefa, ma'ana ba zai bari ma ya isa ba, ballantana har ya je ya bata Alqur'ani. Alqur'ani yadda Allah ya faɗa, la ya'tihi al-batilu Min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wannan maganar gaskiya ne. Babu wani zance da ya taba shiga cikin Qur'ani na wanda ba Qur'ani ba, babu shi.
Ba za ta fita ba, dole sai ka faɗaɗa.
Kuma
Gaskiya ne.
Summa yuhkimu Allahu ayatihi, Allah shi ke tabbatar da ayoyinsa, wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun gwani. Liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan.
Qassa alaihi alqasas.
Allah na yin haka ne dan ya sanya abin da shaidanun ke jefawa ko shaidan yake jefawa ya zama fitina fi qulubil ladina lil ladina fi qulubihim maradun, ko ya sanya ya zama fitina ga waɗanda a cikin zukatansu akwai wata cuta, wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu suka bushe. Shi dukkanin ɗan adam da ka sani, dukkanin ɗan adam da ka sani yana da abin da ake ce masa da baka, yana da mene? Suɓutar baki. Amma za ka samu ba nufinsa kenan ba.
Wannan labarin
Idan ba ku manta ba, akwai lokacin da wani ya taɓa suɓul da baka, domin ita suɓul da baka ko suɓutar baki takan fito ta kowane ɓangare.
kuma tsohon ba
'Yan siyasa na yi,
Da komai su a wannan garin ba su ma
jami'an tsaro na yi, malamai ma na yi. To amma wanne ya fi jan hankali? Na malamai.
Ina fata an gane.
Akwai wani ɗan siyasa da ya taɓa cewa a kashe kyankyasai, ko ba taɓa yi ba? Ya ce dukkanin 'yan adawa, ya ce mene? Kyankyasai ne. Ya ce in an ga kyankyasu me ake mashi? Kashe. Ya ce to an ga kyankyasai a kashe. Wannan suɓul da baka ce ta siyasa, amma har zuciyarsa haka yake nufi? Ba haka yake nufi ba, amma wannan kalmar ta jijjiga shi. Ka fahimci karatu? Ta jijjiga shi, ta ba shi damuwa. To amma zai yiwu a cikin shari'ar Allah, a tsarin Allah, alƙur'anin Allah, a samu wani abu ƙari? Ƙur'ani babu abin da ya isa ya shiga cikinsa, babu shi. A ƙara wani abu ko a rage ba zai yiwu ba. Allah samun fahimta. Mu iya karantarwa da aka karantar da mu kenan, kuma akan haka muke tafiya.
Al'aminu kuma ya zama amintacce.
Wa inna zalimina, Allah ce kuma lalle azzalimai lafi shiqaqin, suna cikin nisa da tsagewa daga ɓangaren Allah, ba'idin, nisan ma ko tsagewa wanda zai take mai nisa.
Kuma duk abin da
Kuma wal ya'lam alladhina utul ilma, Allah yana yin hakan ne don waɗanda aka ba su ilimi su tabbatar da cewa annahu alhaqu, lalle alqur'ani gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka.
Qawiyu ta kira shi.
Fa yu'minu bihi, sai su yi imani da alqur'ani, fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu su kaskanta, su tsorata zuwa ga wannan zancen na Allah.
Ɗaya aka aika wuri. Aminci
Domin shi alqur'ani, wanda kaga ya miƙa zuciyarsa a gare shi to mumini ne, wanda kaga ya sallama mumini ne, wanda kuma kaji ya ce shi ba wanda ya isa, to dama can fasiki ne can da kayansa. Wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Kuma lalle komai daren dadewa Allah sai ya shiryatar da waɗanda suka yi imani zuwa tafarkin sa madaidaici. Allah ka ƙara mana tabbaci. Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu. Allah ce waɗanda suka kafirce ma Allah ba za su gushe ba, suna cikin shakka da tantama da tababa minhu game da lamarin alqur'ani, ta ta'tiyahum sa'atu bagta, har sai sa'a kiyama ta zo masu a afke, a mame, au ya'tihum azabu yawmin aqimin, ko kuma azabar wani wuni, wunin da babu wani wuni bayansa, shine wuni aqimi.
A ce kuma ga Ya zama ga
Misali, idan mace ta zama ba ta haihuwa, ta zama aqima kenan.
jajirtacce ne
Daga ita babu wani a bayanta, ita ba ta farar da wani. Ka fahimci karatun? To idan wuni ya zama shine na ƙarshe, babu wani wuni a bayansa, to ya zama yawmun aqim kenan. A wannan ranar me zai faru a larama? Al-mulku.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم.
Haka.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Gaskiya ne.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا لا يرزقنهم الله رزقا حسنا.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Kuma.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Allah ya bada lada. Almulku, almulku yawma idhin lillah. Allah ya ce mulki, wai meye mulki ne? In ce ayi kaza ayi, a bar kaza a bari, to mulki ya tabbata. Idan zan ce ayi ayi, in ce ayi bari a bari, to ni mai mulki ne. Idan zan ce ayi a ƙi, in ce a bari a ƙi bari, to ba mulki. Shi yasa a gidanka, in dai da gaske kai ne mai gidan, to ka sa ayi ayi, ka sa a bari a bari, to shine kake da mulkin gida. Amma in ya zama to cewa sai dai kaga an yi, sai dai kaga an yi, to wai ya aka yi ne? Ce kawai muka ga shi za in aka yin shine daidai. Ce to shi ke. Ya aka yi banga wance ba, na tura ta wuri kaza ne, kuma za ta yi sati 3 zuwa 4 sannan ta dawo. To kina ganin ba damuwa? Ha, ba damuwa ce, to shi kenan. Eh. To kai ba mai gida bane, ka gane? A kai ba mai gida bane. Allah shi ke sawa a yi a yi, ya ce a bari kuma a bari dole. Yanzu ya ɗan bada wasu damammaki, ya ce a yin a ƙi, ya ce a bari a kuma ƙi bari. Saboda me? Saboda akwai waɗanda ya mallaka ma mulkin a hannunsu, da sa ran cewa su ne za su tabbatar da mulkin ya tabbata. Amma ran da za a zo ya karɓe komai a hannunsa, ya tara masu mulkin ya ce limanil mulkul yau, shiru. Allah ji kan maza. Ƙala rawi ya ce rana ina bayan Ado, sarkin Kano Ado, ina bayan shi. Da Allah ya ce limanil mulkul yau, in taɓa shi in ce ce ga ka, ce ga ka, ka ce ga ka nan. Wato ko irin su malam ƙala rawi ɗaiɗaiku ne ake samu a ƙarni. Tun da ya tafi ka samu wani irin shi? Ana magana yanzu ya cika shekara ɗaya bayan ɗaya, shekara 20. Ya cika shekara 20 da ba 20 ba, ina jin 20 da nawa ne, na ga an yi abin kusan 1999 ya rasu. Shekara nawa kenan? Kusan 27 ba shi. Allah ji kan maza, Allah ji kan maza. Shi fa ƙala rawi Allah ya mashi hikimomi da basira. A lokaci guda mai wa'azi ne, a lokaci guda kuma Allah ya hore mashi waƙa, mawaƙi ne. Ko baka taɓa ji ba? Su je aljanna su sha, su je aljanna mu sha lagwada. Yana yi, yana bada, ana me? Ana an shi. Mandarani, mandarani aka ce man kai. Allah ji kan maza. Ko ka manta ƙala rawi yaushe ka zo? Ya ce jiya na zo da daddare, ana ruwa da kankara. Wannan ba baitoci ba ne ya zuba. Ƙala rawi na musamman ne. A zamaninsa ya isar da saƙo fiye da tunanin mai tunani. Lokaci ne waɗanda masu nuna isa suka nuna isar cewa ba wanda ya isa. Shi kuma ya ce a'a, lallai lallai Allah shi ne isa, shi kuma zai faɗa da isar Allah. Ya kuma faɗa ɗin, an azabtar da shi, an cutar da shi, an masa kai. Allah zai sawwaka. Shi da kansa yake faɗa wani ɗauri da suka masa, ɗauka da suka masa malam, suka ɗauke shi tun da farar safiya suka yi ta zagaye gari da shi a ana ta jiniya. Aka yi ta zagayen gari, aka yi ta zagayen gari, can wajen yammaci, wajen magarba kawai suka zo suka aje shi kusa da kwana gidansu. Alaji, to dama cikin duhu kake alaji, irin Black Maria nan, cikin duhu baka san me ake ba, kawai alaji ana sauke shi. Da ya dan ya bai samu da Allah ina zai hau motar Kano.
Allah ka iya mana. Ina ake hawan mota Kano? Ya ɗauka can wata uwar duniya kai shi malam, tun da farar safiya ana tafiya da kai har yamma. Allah ka iya mana da iyawar. Ka ƙyale waɗannan mutane, in suka tashi suna abin da ba a tsammani ne. Shi yasa kawai ƴan uwa mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a, Allah shi ka shiga tsakaninmu da su. Kaga hukuma, wallahi sai dai Allah. Sai dai Allah. Sai haka haka su batar da kai, shi yafi komai sauƙi. Yanzu kwanan batun wa ake yi? Ba batun Sheikh Sani Khalifa Zari ake magana ba? Sheikh Sani Khalifa, ko kasancewa ba ma a farga cewa kayya kayya a san duniya ma ta san cewa bayan sai da ya kwana 20 da wani abu. Kwana 20 da wani abu an yi ciki da shi, ba wanda ya sai ga maka ga inda yake. Me aka yi, me aka yi, kayya kayya, wannan dai wani abu ne. Wanda mu dai sai mu ja bakin mu yi shiru. Fatan mu shine idan wani makirci ne ko wata makarkashiya ce a karkashi, Allah ta'ala ka bayyana da abu. Amma kaga hukuma, ka ƙyale ta, kuma ka yi ta addu'a Allah ta'ala ya kare ka sharrin hukuma. Amma duk wani wayanka, dubara ka, ba dai sanyo ka gaba ba, da sun sanyo ka gaba to sai dai Allah. Almulku, mulki kenan alaihi, mulki, mulki, almulku, ƙarfin faɗa aji. Yawma idin, a wannan rana, lillahi, a hannun Allah ne kaɗai. Yahkumu bainahum, Allah shine ke hukunci ko zai hukunci tsakani. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah shi ke hukunta, babu wanda ya sai bibiyi kadin hukuncin da Allah ya yi. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, fi jannatin na'imi, Allah ya ce suna cin aljannan ni'ima. Eh, suna cin aljannan ni'ima. Allah ka kai mu.
Amin.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah fa, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, lahum azabun muhinun. Allah ce suna da azaba, azaba irin ta wulakanci. Dan uwa, ya zaka kaurace ma wannan azabar? Shine ta hanyar aikata kyakkyawan aiki. Ka zama mutumin kirki, ka zama duk inda ake aikata alkhairi kana gaba gaba. Kada ka zama inda ake aikata sharri kana sahun gaba. Kai dan uwa mai Qur'ani, yi ƙoƙari ka yada da'awa, kar ka yada sharri. Kamar yadda ji labarin wani bawan Allah, shi dan uwa ne, amma kuma aikinsa shine shi MP yake ba da haya. A zo a ɗauki haya a je in za a yi biki. Ka gane, in za a yi biki a zo a ɗauki haya wajensa, a je a kunna, a tashi, a biya shi kuɗin wuni, a maido mashi. Kuma kasuwancin nasa na haɓaka, da ƙwara ɗaya ce, yanzu ta kai guda wajen guda 10. Kaga jarin yana ƙara haɓaka.
Dan duk wanda ka ɗauka ka ce bari ka haɗa kansu.
Kuma wai an ce ɗan uwa ne. Eh, kuma an ce masa ya bari ba kyau, ya ce shi fa gaskiya magana sana'a shi yake yi. Saboda haka abinci kuma shi Alkashinawi in ya ce haram ne to.
Idan ba ku manta
Eh, to Allah ya sa dai in ka ji haram din ne ka bari.
Hadisi na dubu
Eh, Allah ya sa da gaske ne. Shi dai kam gaskiya magana ba zai bari ba.
Abubakar.
Amma dai a ƙara mashi tambaya, a tambayi masa aka cewa kake so a tambayi mawa kai da shi ce Alkashinawi. A je a tambayi Dr. Alkashinawi. To Dr. Alkashinawi na ce maka, yana cewa faɗa maka wannan aikin naka akwai haramci, wannan sana'ar haramun ce. Domin duk abin da Allah ya hana mene haramun ne. Abin da Allah ya ce shine wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan da'a wa Allah da jin tsoronsa. Kada ku yi taimakekeniya akan saba ma Allah da ƙetare iyaka. Kai da ka ba da MP aka je aka ragargaji rawa, aka cakuɗu maza da mata, aka cashe, an ce har matasa ma in suka muli suka sha iska sai su ɗauko haya kawai su zagaye su ta tiƙar rawa. Kaga za a yi shaye-shaye, za a yi menene, za a yi menene, za a yi menene, kai ka taimaka. Dan uwa, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Wanda duk ya taimaka aka aikata kyakkyawan aiki yana da sakamako, wanda ya taimaka aka aikata mummunan aiki yana da kamasho. Ka ji wannan, ka ji wannan da kyau. Malam, da DJ da MP ai duk uwa ɗaya uba ɗaya ne, babban dujan ne da ƙarami. Ka gane ai. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Ka gane ai. Ai kamar silima ce. Ka fahimci karatun? Kamar silima ce, da waccan faskekiya ta jikin bango, da wannan ya tsaka tsakiya da ake jinginawa a bango, da wannan ya ƙarama mai kama akwatu da ake ajiyewa akan tebur, da wannan yar hakan nan da ake sawa aljihu. Ka fahimci karatun ai? Duka mecece? Silma ce. Alhaji, duk silma ce. Kawai ya danganta abin da kai da ita. Shine kawai. Ka fahimci karatun? Ɗan uwa, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Abinda duk kake ganin ka mallaka zai kare. Ma indakum yanfadu ma inda Allahi baq. Abinda duk kuka mallaka zai kare. Abinda ke wajen Allah shi ke wanzuwa. Kuma wani babi na jarabawa. Kaga fa da MP ɗaya ya fara fa, amma yanzu har sun kai 10. Kaga abin hauhawa yake yi, ci gaba yake yi. Allah sauwaka, Allah ka shirya bayi. Kuma wai an ce dan uwa ne wai fa. Kai sannu dan uwa. Allah ka iya madadin iyawarka. Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ƙaryata ayoyinmu, fa ulaika lahum azabun muhinun. Allah ce ire-iren waɗannan suna da azaba ta wulaƙanci. Wallazina hajaru fi sabilillah, su kuwa waɗanda suka yo ƙaura, suka yi hijira dan ɗaukaka kalmar Allah, thumma qutilu, kwatsam sai aka kashe su, aw matu, ko suka mutu. Ka san akwai bambanci tsakanin mutuwa da kisa. Afa in mata aw qutila, ka gane ai. Wala in mittum aw qutiltum, ka gane ai. Akwai bambanci. Wanda ya mutu da zazzaɓi da wanda aka sa wuka aka yanke kanshi, duka sun mutu. Amma shi wannan mutuwa shi irin ta ɗabi'a, wannan kuma kisa ne irin na gila. Bayan sun yi hijira don Allah, sai aka biyo su aka kashe su, aw matu, ko kuma a'a haka kawai ciwo ya riske su, ajali ya cin masu. Allah ce to so ire-ire waɗannan su sha kurumin su, layar zuqannahumullahu rizqan hasana. Allah ya sha alwashin sai ya azurta su kyakkyawan arziki. Wa inna Allah, kuma lalle Allah subhanahu wataala, lahuwa khairur raziqin. Allah shine mafificin masu azurta. Duk wani mai arziki a duniya bai yi Allah ba. Kada ka yi da arzikin wani ya ruɗe ka, ɗan uwa. Arzikin da yake da shi ba zai iya azurta ka irin yadda Allah ya azurta ka ba. Domin ba zai iya baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, ya baka gata, bai goranta maka ba. Amma shi kuma Allah fa, Allah yi maka yake kullum. A lokacin da ma kake musun Allah bai maka ba, a lokacin cikin ni'imar ne. Domin abin da kake musun da shi din, ba zuciyarka bace ke baka cewa bai maka ba, to zuciya ya baka ita? Allah ya baka zuciya. Da lafiya ne kake jin cewa wa baka lafiyan? Lokacin da ka samu kuɗi sai ka ji cewa to lokaci ne na a hole. Baka yi abin da ya kamata ba, ka kafirce ma ni'ima. Shi kuma Allah in ya tashi yi maka abin da zai maka shine zai karɓe ni'imar da ya baka. Zai yi salbu na wannan ni'ima din, zai karɓe ta, alaji. In uwa, mu yadda da Allah, mu ƙara miƙa masa yin mu, mu yadda mu ji cewa shi ne. Kar mu yadda mu zama cikin maruruwa, cikin ƙuƙuma, cikin kayya-kayya na masu bautar dodanni.
Kar ka yadda
Shi ma mayafi rufe jiki ake da shi, shi ma silke.
Raga maka ta kasance a wajen Allah ne. Ba wani mai arziki sai Allah. Babu wata matar da za ka aura kai arziki idan Allah bai so ka da arziki ba. Babu kuma wata matar da za ka aura ka talauce idan Allah bai so ka talauce ba.
Sai a bar waccan gardama, sai a dawo wannan.
Babu ita, alaji, babu.
Ina fata an gane.
Shi arzikin hannun waye? A hannun Allah ne. Yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdiru. Ya ba mu wanda yake so, ya kuntata ma wanda yake so.
Wanda za a gada.
Kai kila abin da ka ɗauka arziki kawai shine ka ganka da manya-manyan kuɗaɗe da manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci, kila shine arziki kake kallo.
Na can kusa da
Wani kuma na nan shi ba wanda yake kallo ba, abin da kake da shi na zaman lafiyar nan shi yake hari.
Duk aka ce wai ya hana. To abin da nake so in tambaye ku.
Yanzu ka duk inda ka so sai ka tafi. Su kuma waɗancan da kake hange ba su iya zuwa inda suke so.
Yasa aka koma da shi da ahlus sunna ya zama kawai babu jituwa kan
Matarka duk lokacin da ka so sai ka ganka, duk lokacin ta so sai ta ganka. Su kuma waɗancan matansu ba duk lokacin da suke so suke iya ganin su ba.
A watsar da duk kayan Buhari.
Matarsa ce amma ba ta isa ta gan shi ba saboda yana ganawa da wasu.
Tsakanina da Allah, duk wanda ya ya ce wai manzon
Ƙila ma mata ne yake ganawa da su. Ke kin zo kina son ganin mai gidan ki, yana cina ganawa da wata, kuma ya ce kar a bar kowa ya shiga, kuma ba za ki shiga ba. Wannan ba azaba ba ce? Ke ku yanzu yaya za au malam da matarka a ce ka kulle ɗaki kana ta shigowa zai yi? Wato ko in uwa, mu kalli arziki da ma'anar arziki, kar mu kalli arziki a wata tsakiyar mahanga cewa kuɗi ba shi ba ne alaji. Kaga Allah ya baka ɗin nan, ka tashi yanzu ka bi hanya ka je har angukucin cikin lungun ƙofar marusa, ba ƙaramin ni'ima Allah ya maka ba. Wani shi yanzu bai isa ya matsa nan da nan ba sai da masu bi a bayan shi. Ba wata magana da zai yi sai wasu na kusa da shi. Duk yadda za a yi, duk yadda za ka yi, amma kai fa ka zo ƙofa gida ka yi kwance ka kai ta bacci.
Barka da yau ya
Shi ya isa?
Ce a ci gaba da mangara ke.
Bai isa ba, alaji.
Muna jin daɗi sosai.
Ka gode ma Allah kan ni'imar da ya maka.
Daga matasan garin Fufo.
Lafiya arziki ce.
Adamawa kenan.
Zaman lafiya arziki ne.
Gaskiya ne.
Shi kan shi ka samu imani, Allah ya ɗora ka kan tafarkin Alkur'ani, to ba ƙaramin ni'ima ya maka ba. Yanzu wallahi tallahi wannan can bai da dama da ikon da zai iya zuwa ya zauna ya saurari karatu nan, bai da lokaci.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bai iya saboda ya samu wani abu na duniya.
Peace Ambassador. Sunana Ali.
Kuma yana so, amma sai dai me, ba dama, ya ɗan ɗaga an masa ɓanna, ya ƙara ɗagawa an yi ɓanna, sai ce dole in tsaya in tsari.
Sojan Qur'ani. Iya magana.
Wannan ba ƙaramar azaba ba ce, alaji.
Wato iya maganar mutane.
Saboda ka ɗan uwa, gode ma Allah kan ni'imar da ya maka.
Babu daɗin irin
Ka gode ma Allah, amma dai a dage. Kar ka yadda abin duniya ya raba ka da hanyar Allah.
Ne na ƙazanta.
Babu arzikin da ke dawwama duniya da lahira irin arzikin Alkur'ani, arzikin imani. Imani, ka ji cewa kai ɗin kai ne, ka ji cewa ba wanda ya isa da kai sai wa? Sai Allah.
Ni kuma da Allah ina son a gaya min me
Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ba wani abin da zai faru da mu sai abin da dama can rubuce ne. Idan kuwa har an rubuta abu kaza zai faru da kai, kai kana da hikima ko dubara zaka iya kankarewa? Ka san ma an rubuta ne?
Ana nufin bai da hankali. Duk wanda aka ce kuma
Ba kana zaune ko dai ka ji ka cikin bala'i maka rasa ya akai shi, sai da aka ce ka in zo wurin nan nazo. Da ka san zai faru zaka zo ne? To ai rubutu ne kuma. Ka isa ka tsallake ne? Allah ka sa abin da ka rubuta kan mu kyakkyawa ne. La yudkhilannahum mudkhalan yardawna. Allah ya ce tabbas zai shigar da waɗannan bayi wata mashigar da za su yadda.
Fatan Sunana
Wace mashiga ce wannan? Aljanna fa. Ba wanda zai shiga aljanna ya ji cewa yana buƙatan wani canji. La yabghuna anha Hiwala.
Hiwala.
Daga nan garin
Kuma wa inna Allaha la'alimun, lalle Allah masani ne, halimun, Allah na da haƙuri.
Yana magana ne
Allah na da haƙuri. Kai in baccin haƙurin Allah, to abubuwan da ake ba za a yi ba.
an yi ta
In bai ci haƙurin Allah, za a zo cikin masallacinsa a tada bam, a kashe al'umma haka kawai, alaji. A zo kasuwa a yi ta'addanci.
Da wa muke magana, daga ina?
La ilaha illallah.
Da kuma kana magana da Usman.
‘Yan uwa, mu dage da addu'a.
A cikin nan jihar
Maƙiyanmu na cikin gida ne, suna nan cikin gida, ba daga waje ba ne, suna nan ciki.
Allah saka da alheri.
Kuma kai ɗan uwa, kai nake jan hankalinka, kada abin duniya ya ruɗe ka.
Kuma a kullum
Menene za su baka ka ba da ɗan uwanka?
Dan gaskiya.
Informer, me kake da shi? Menene?
Muna godiya akan yadda ka kawo Wannan ƙungiya kusan shekara 40, yadda mu take
Miliyan nawa za su baka? Nawa ne? Kwana nawa za su maka?
Wanda
Kai da za a zo a ruɗe ka, matashi,
duniya ta fahimta akan
wannan abin da za su baka me zai amfane ka? Sun gurɓata maka rayuwa, ba dai kai ba dawowa cikin anguwa,
Kowa ya sani Alkur'ani shine hanyar gaskiya.
ba kai ba dawowa garinku. Idan har aka san wannan ita ce ɗabi'a ka, to kuma yankin ku ya gagare ka, me fa'idan abu?
Wallahi.
A ina ce jin daɗi a duniya, jin daɗi, kyan arziki, ka gan shi a cikin al'ummarka.
Farko ka san abin da ya faru ai. Daga gida suka
Me arzikin ne? Ina ce ka zo ka wuce da mota, a ce ga ɗan gidan su wane can, ga ɗan gidan wane can, ba shi ba ne?
Suka karantar da su.
Ko wani gari ka je ka arziki, burin ka shine me? Ka zo garinku a ga a ce kayi arziki.
Sai suka fara kaiwa malamai, suka kafirta su kuma.
Ai ta zuwa ana sani da zuwa yaya, sani da zuwa kawu, sani da zuwa waye waye, kai ya dai kai ta ungo ungo ungo. Ina ce shine wani arziki.
Shine limamin masallaci.
Amma alaji, abin ka samu kuɗin amma sun gagara ka zauna gari ka ci, ina amfani wani arziki, alaji?
Wannan magana ana sauraren ta. To a daidai lokacin su
Yan uwanmu Fulani
yan bid'a ne
da Hausawa waɗanda suka shiga mugun aikin nan, ku ji tsoron Allah ku bari.
Daga sama.
Kai ba Fulatani, ka yi haƙuri, ka zo kasuwa ka sai ƙosai da ɗan na rogo.
Haka suke hitowa suke hudin.
Yi haƙuri, shigo kasuwa ka sai abin da ka saba sai, mu kuma ka ban mu shiga gona mai abin da muka saba yi.
Abu ne da yanzu
Kowa ya ji abin da yake shine.
Wannan shiga da kake yi.
Amma wannan fitina ba inda za ta kai mu.
Mutanen wanda an samu sauƙin wannan gaba musamman.
Don Allah in uwa, kada ka ji wani abu a ranka cewa kana sha'awar wani abu, ba abin burgewa ba ne.
Allah saka ma da alheri kuma.
Ku dage ku nemi sana'a.
Gaskiya sun ragu.
Ku dage ku riƙe sana'a. Wanda duke da sana'a yi, wannan abu ba zai burge shi ba. Wanda duke da aikin yi, wannan abu ba zai burge shi ba, ba zai sha'awar wannan abun ba.
Kirista ya yi hira da wani gidan rediyo da ke
In ka ga mutum ya shiga cikin 'yan ta'adda, ka ga mutum ya shiga cikin 'yan shaye-shaye, to ka bincika, bai da sana'a, bai da aikin yi.
Hira da wannan gidan rediyon, yana faɗin irin
Amma ko wani gidan biredi kake zuwa kana aiki, ba za ka so a tashi hankali a ƙona gidan biredi nan ba.
Da haɗin kai da fahimtar juna.
Ka gane ai?
Ya ce irin ci gaban da aka samu sun daɗe ba.
Idan keke napep kake hawa kana zaga, ba za ka so a ta'addanci a tara hanya ba.
Duk ba na'am.
Wanda duk ka ga yana buƙatar ta'addanci nan, to bai da sana'a yi ne, bai da aikin yi.
Mutanen nan duk yanda
Kai da kana can kana tunanin wani kalar design ɗin ɗinki za ka fito da shi wanda zai sha bamban.
Mun zauna da su kuma 'yan
Ɗan Maroko za ka ɗauko ko ɗan Ingila?
Wallahi sun
Ka gane ai? Kai ƙoƙarin ka shine ya za ka ƙirƙiri wani sabon abu sabo. Yaushe kake tunanin da za ka cutar da wani?
Mutanen da ya ihu suke mutane su dawo.
Don Allah ‘yan uwa, riƙe kasuwanci, a riƙe sana'a, a kuma riƙe zuwa makaranta, a riƙa sauraro, sauraron kuma a yi fahimta, in an fahimta kuma a yi aiki.
Abin nan ƙarya ce. Sun ki zuwa. Sai kuma ka Dawo ya su ya su.
Kana ji ko?
Mu yi ƙoƙarin cin halal.
Kowa da abun wurin
Mu yi ƙoƙarin ciyar da 'ya'yanmu da matanmu halal.
Kaga duk wanda ya tarbiyya abun da
Idan muka ci halal, muka ciyar da matanmu da 'ya'yanmu da halal, insha Allah ta'ala za su zama mutanen kirki.
Rena manya da kafirta masallata.
Amma kaga haram, kaga kamaya, Allah ka shiga tsakaninmu da ita.
Wanda ya iya in ba
Mana wannan gaba tsakanin musulmai da kiristan wanda
La yudkhilannahum mudkhalan yardawna wa inna Allaha la alimun, Allah masani ne, halimun, mai haƙuri. Allah ƙara mana haƙuri da juriya. Sadaqallahu alazim. Fata bana maka.